Jama'a, barka da wannan lokacin, ga kanun labaran duniya. Isra'ila ta aike da ƙarin sojoji zuwa kudancin Lebanon yayin da Faransa ta kira taron gaggawa na kwamitin tsaro kan rikicin Gabas ta Tsakiya. A Najeriya ana cigiyar masu tauran maulidi 150 da suka bata a yankin Kwara na Neja. Wata guda bayan afkuwar ambaliyar ruwa a jamhuriyar Nijar, har yanzu wasu unguwanni na jibga da ruwa a jihar Zandar. To yanzu ga labaran yadda suke. Isra'ila ta aike da ƙarin sojoji da kuma tankokin yaƙin ta zuwa kudancin Lebanon kwana guda bayan rukunin farko na dakarunta da ta aike da zumar ƙaddamar da takaitaccen farmaki kan mayaƙan Hezbollah. Matakin na zuwa ne a yanda Isra'ila da Iran ke ci gaba yi wa juna barazana kan hare-hare da Iran ɗin ta kai kan birnin Tel Aviv a jiya Laraba. Tare da ni kai tsaye Nura Ado Suleiman zai mana ƙarin bayani akan halin da ake ciki.
To Umar, a gurguje, kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya na gudanar da zama na musamman akan rikicin Gabas ta Tsakiya, inda yake tattaunawa akan hararen Isra'ila a Lebanon da kuma Gaza da farmakin da Iran ɗin ta kai wa Isra'ila da makamai masu linzami, kuma kawo yanzu jakadu da dama sun gabatar da jawabai kan matsayarsu. To a can gefe a fagen fama kuwa, ita ƙungiyar Hezbollah ta ce mayakanta sun daƙile yunkurin sojojin Isra'ila na kutsawa wato kudancin Lebanon, kamar yadda suka bayyana, kuma sun samu nasarar lalata wasu tankokin yaƙin na Isra'ila, yayin da ita kuma Isra'ilar take cewa ya zuwa yanzu dakarunta yawan waɗanda suka mutu sun kai guda takwas. To sai dai kuma jiragen yaƙin Isra'ilar sun kaddamar da sabbin hare-hare a kewayen Beirut, babban birnin ƙasar ta Lebanon.
To Malam Nura, kawo yanzu mai Iran ɗin da Isra'ila ke cewa akan halin da ake ciki?
To kamar yadda aka ji dai, Isra'ilar ta bakin manyan jami'anta sun sha alwashi ko suna nanata sai sun mayar da martani kan hararen da Iran ta kai mata, yayin da ita kuma Iran ta ce ta harba makaman rokan ne kan cibiyoyin Isra'ila na tsaro, ba kan fararen hula ta yi nufi ba. A wani abu kuma da ya ɗauki hankali shine matakin haramtawa sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres shiga Isra'ila da ministan harkokin wajen ƙasar ya sanar, saboda yaƙin Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai musu. To amma 'yan mintoci ko in ce sa'o'i bayan wannan caccaka, sai shi kuma sakataren Majalisar Ɗinkin Duniyar ya dawo ya yi Allah wadai da har-haren na Iran kenan.
Haka. To wani hali ake ciki yanzu a Gaza, ganin cewar kamar hankula a yanzu sun karkata ne zuwa har-haren Isra'ila a
To gaskiya hakan baya nufin Isra'ila ta dakatar da hararen da take kaiwa a Gaza, domin daga daren jiya zuwa wayewar garin yau Falasɗinawa 79 suka rasa rayukansu a sabbin hararen da ta kai a sassan zirin Gaza, yayin da kuma wasu rahotanni a ɗazun nan suke cewa ta ma kai wani ƙarin harin a birnin Damascus na ƙasar Siriya, kuma har mutane biyu sun rasa rayukansu.
To Nura Ado Suleiman, mun gode, idan da ƙarin bayani za mu shi. To a rantsar da Claudia Sheinbaum a matsayin shugabar Mexico, mace ta farko da ta ɗare kan wannan kujera ta shugabancin ƙasar da ke yankin Latin Amurka. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Sheinbaum mai shekaru 62, masaniyar ilimin kimiyya kuma tsohuwar magajiyar garin birnin Mexico City, ta sha rantsuwar kama aiki ne a wani gagarumin ruguntsumi da aka shirya a farfajiyar majalisar dokokin ƙasar, kuma a nan take wa'adin mulkinta na shekaru 6 ya soma aiki. Jim kaɗan bayan rantsar da ita, shugaba Sheinbaum ta sha alwashin jaddada haƙƙin mata tare da tabbatar da bunƙasar tattalin arzikin ƙasar na yankin Latin Amurka domin jan hankalin masu zuba jari daga ƙasashen waje. Sabuwar shugabar ta kuma sha alwashin Mexico za ta yi hoɓasa wajen ganin ta ci gaba da haƙo ɗanyen mai da ya kai ganguna miliyan 1.800 kamar yadda take yi a halin yanzu. Ta yi karatu a jami'ar National Autonomous University na Mexico, inda ta samu digiri a fannin kimiyyar ɗabi'un halittu watan physics a shekarar 1989. Ta samu digiri na biyu a shekarar 1994 da na uku a shekarar 1995, duk a fannin kimiyya. An haifi Sheinbaum a ranar 24 ga watan Yunin shekarar 1962, kuma iyayenta Yahudawa ne haifafun Mexico.
Faransa za ta ƙara yawan dakarunta a Gabas ta Tsakiya domin daƙile barazanar Iran a yankin. Wakilin Faransa Isra'ila kan sha'anin tsaro ya sanar da ɗaukar matakin da fadar shugaban ƙasar Elysee ta fitar a yau Laraba bayan har-haren makami masu linzami da Iran ta kai cikin Isra'ila. Tun farko cikin wata sanarwa, Faransa ta ce ta taimaka wa Isra'ila kakkaɓo wasu makamai da Isra'ila ta tilla mata. A dai ɓangaren Faransa ta buƙaci Hezbollah ta daina kai har-haranta kan Isra'ila da al'ummarta. Haka wani ɓangaren kuma Faransa ta kira taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya domin tattauna batun rikicin na Gabas ta Tsakiya. Birtaniya ta ce sojojinta sun taka muhimmiyar rawa wajen rage zaman tankiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Ministan harkokin tsaron Birtaniya ya ce ƙasarsa ta taimaka Isra'ila wajen kakkaɓo makamai masu linzami aƙalla 200 da Iran ta cilla cikin Isra'ila a matsayin ramuwar gayya kan kisan jagoran Hezbollah da Hamas. Da yake magana a shafinsa na X, John Healey ya yaba ma'aikatarsa da kuzari da kuma ƙwarewa akan aiki.
Rundunar sojojin Rasha ta ce ta ƙarfe iko da baki ɗayan garin Vuhledar da ke gabashin Ukraine, kamar yadda tashar Telegram ta Shot da wasu masu farfagandan aƙidar Rasha suka sanar. Tashoshin talabijin Rasha su ta yada bidiyon dakarun ƙasar riƙe da tutoci akan wasu gine-ginen da suka lalata, waɗanda a baya suka kasance wani wuri inda dakarun Ukraine suka ja daga tun shekara ta 2022. Ta waɗannan labaran sun zo muku ne daga nan tashar Hausa na RFI. Har kawo yanzu ana ci gaba da neman kimanin mutane 150 cikin kusan 300 da suka taso daga jihar Kwara zuwa jihar Neja kan hanyar su ta Maulidi da suka ɓace bayan da jirgin ruwan da suke a cikin kifi a garin Bajibo da ke karamar hukumar Makuwa na jihar Neja. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi ya tattauna da guda daga cikin 'yan uwan waɗanda hatsarin ya rutsa da su, mai suna Sani Musa.
Ne suka fito daga jihar Kwara za su shigo jihar Neja, don ruwa ne ke tsakaninmu da su haka. Amma akwai ainihin 'yan jihar mu ta Neja, garin Gwajibo, da suka je can yin wani harka, sai suka biyo jirgin Moladin sai suka shigo. Akalla dai kimanin mutanen da suka shigo jirgin za su kai adadin mutum 300 a cikin shi.
Ba ƙaramin jirgi bane ba dai kenan.
Ba ƙarami bane, babba ne sosai gaskiya, domin a wannan ruwan namu su biyu ne irin su wanda suke da wannan girma. Don inda ma abin ya faru jihar Niger ya faru, ruwan Gwajibo. Ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 9 abin ya faru, sai jirgin nauyi ya mishi yawa, ruwa na shigo shi, babu inda ruwa ke fita, sai ya ƙare.
Akwai wanda ka sani daga cikin su?
Gaskiya akwai wanda ma kusan ɗan uwana ne a ciki, ana ce mishi Muhammadu. Jiya ma ya ce ya je garin ya je ɗauko abin shi, kayan shi, ya dawo, sai ya shigo wannan jirgin. Sannan akwai wata mata tana matsayin kamar uwa gare mu, ita ma sun je biki, suna garin dawa su bakwai a gidansu, amma uku sun rasu, huɗu sun fita, sai ga shi kuma shine na huɗu cikin waɗanda na sani ido da ido waɗanda suka rasu. A jiya mun samu mutum 170 rayayyu lafiyayyu, a yau kuma muna tare da gawa mutum 23. Da yake kasan hatsarin ruwa ba kamar mota ba ne, lalaben mutane ne ake ta yi.
Ɗaya daga cikin dangin waɗanda suka ɓata kenan a yankin Neja. To wani bincike ya nuna cewa matatar man Dangote ta karɓi gangan ɗanyen mai sama da miliyan 48 daga kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL a cikin watanni 10 da suka gabata. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Jaridar Vanguard da ake wallafawa a Najeriya ta ce ta kalli cikakken bayanai kan yadda NNPCL ya isar da ɗanyen mai ga matatar ta Dangote cikin waɗannan watanni dalla-dalla. Bayanan sun ce a watan Disambar bara matatar Dangote da ke yankin kasuwanci mara shinge a unguwar Lekki a birnin Lagos ta karɓi ganga miliyan 3.400, yayin da ta karɓi ganga miliyan 3.5 a watan Fabrairun wannan shekara ta 2024. Bayanan sun kuma nuna cewar tsakanin watan Maris zuwa Satumba matatar na samun hajar daga NNPCL duk wata. A watannin Maris da Afrilu ta karɓi ganga miliyan 3.300 uku. A watan Mayu kuwa sai aka bata ganga miliyan 3 daidai. Adadin ganga da matatar Dangote ta karɓa daga hannun kamfanin man Najeriya ya karu zuwa ganga miliyan 51 ɗaya a watan Yuni da kuma Yuli, yayin da ya ɗan ragu zuwa ganga miliyan 4.800 a watan Agusta. Sai dai kuma a watan Satumbar da ya gabata matatar ta karɓi sama da gangan ɗanyen mai miliyan 5.5.
To dangane da batun man fetur kin, kamfanin kula da albarkacin man na Najeriya ya shaida gano matatun bogi aƙalla 72 a ƙarshen makon da ya gabata cikin wani rahoton bidiyo da aka naɗa. NNPCL ya ce ya lalata dukkanin matatun 72 da aka bankaɗo a jihohin Rivers, Delta da kuma Abia. Ko a ranar 18 ga watan Agustan da ya wuce an hango wani jirgin ruwa shaƙe da ɗimbin albarkatun man fetur da aka ce an lada su ne ta barauniyar hanya. Sama da wata guda da fuskanta ambaliyar ruwa a birnin Zandar na jamhuriyar Nijar, har yanzu dubban gidaje a wasu unguwannin garin na cikin ruwa tsamo-tsamo, lamarin da ya haddasa ƙauran dole ga ɗimbin magidanta. Kamar da za a je cikin wannan rahoto na Kamis Sali.
Jama'ar da ke zaune a kewayen tafkin Kanya da Roba sun fara ƙagara ne saboda halin da suka samu kai a ciki, sakamakon yadda kakakin al'ummar da ke zaune a wannan unguwa Abdul Fattah Habu ke cewa suna ji suna gani gidajen suna cikin ruwa.
Ruwa har yanzu iya cikin gidajenmu, ba mu ce ba abin da ake yi mun rena. Mu kuma yau kwanan mu 35 ko da bakwai cikin wannan ruwan. Dan Allah dan Annabi jama'a, ku je ku ga halin da muke ciki dan ku karda.
Abdul Fattah Habu ya kuma ce wani babban al'amari da ke damunsu shine yadda barayi ke wawushewa al'umma kayayyaki a cikin gida.
Wallahi daga nesa kake jin tahiyar barayi ga gare tun da unguwar ta watsewa.
Baya ga waɗanda har yanzu gidajensu ke cikin ruwa, Wasu mutane irin su Lawal Hamza ya ce tasu matsalar ita ce yadda ruwa ke bullowa daga ƙasan gidajensu.
Gidana ruwa ke fitowa daga ƙasa. Cikin gidana na jera buraguna su nake hawa ina tsatsallakawa ina haɗo idimomina kamar ma famfo ya kwashe.
To ko me ya jawo jan kafa daga mahukunta har mutane ke ganin an manta da halin da suke ciki? Ga abin da Mai Bukar Abubakar, wakilin hukuma a shiya ta huɗu ta Zindar, inda abin ya fi kamari, ke cewa.
Su je su gani da kansu, aikin mu mu tsaida shi ba. Su ƙara haƙuri, yanzu haka muna cikin aikin, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu iko wannan ruwa a ce sun fita. Ni wannan ruwa an ni aka ce na tsotse su sa ta hayan tsotse su ma.
A kowace rana dai gidaje da dama ne ke rushewa sakamakon yadda har yanzu ruwa ke kwance a cikinsu.
To muna a jamhuriyar ta Nijar, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta buƙaci samun goyon bayan al'ummar ƙasar domin fallasa waɗanda ke haɗa baki da masu yi wa ƙasar maƙarƙashiya ta kowace fuska. Ministan tsaron cikin gidan ƙasar Janar Muhammad Tumba ya ce a wannan yanayin ya zama wajibi al'umma ta tashi domin yaƙi da ɓata gari. Kalaman ministan na zuwa ne makonni bayan bankaɗo wani shirin haddasa fitina a ƙawancen IS da gwamnatin sojin Burkina Faso ta yi. Yayin da ya rage sauran watanni 2 a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar Ghana, dubban magoya bayan babbar jam'iyyar adawa ta NDC a ƙasar na zanga-zangar nema a gudanar da bincike mai zaman kansa a kan rijistar masu zaɓe kafin zuwan lokacin zaɓen. Nasiru Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Jami'an jam'iyyar adawa ta NDC sun bayyana cewa sun gano wasu kurakurai da ke jikin jerin sunayen waɗanda aka yi wa rijistar zaɓen na watan Disamba ce, wadda ke da buƙatar a yi gyara kafin lokacin. Sai dai hukumar zaɓen ta bayyana cewa ta riga ta gudanar da duk wasu gyare-gyare akan zargin wadda jam'iyyar adawa ke magana a kai. Kasar ta Ghana dai ta gudanar da zaɓukan shugaban ƙasa da aka yi matuƙar gogayya cikin lumana a shekaru 30 da suka gabata. Sai dai na wannan karon ya zo mata da sarƙaƙƙiya. A babban birnin ƙasar ce Accra masu zanga-zanga suka fito sanye da riguna masu launin ja da fari, ɗauke da kwalaye masu rubuce-rubuce da saƙonni da ke faɗin "Muna buƙatar adalci a wannan zaɓen mai zuwa."
To wasu alƙalman Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna yadda rayuka aƙalla 620 ke salwanta kowace rana a nahiyar Afirka sakamakon haɗurran mota, matsalar da ke da nasaba da rashin kyawun hanyoyi baya ga rashin bin dokokin hanya. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ƙarin bayani.
Duk da yadda nahiyar ta Afirka ke da ƙarancin cunkoson ababen hawa idan an kwatanta da sauran sassan duniya, hukumar lafiya ta WHO ta ce a nahiyar haɗura suka fi laƙume rayuka fiye da ko'ina, saɓanin sauran yankunan duniya da matsaloli masu alaƙa da gudun wuce kima ko tuƙi cikin maye ko rashin sanya ɗamarar tuƙi ko hular kariya ke zama sillar haɗura ko kuma asarar rayuka a kan tituna. WHO ta ce rashin kyawun hanyoyi shi ke matsayin dalilan haɗuran mota tare da sababa asarar rayuka a Afirka. A cewar alkaliman ƙwararru na Majalisar Ɗinkin Duniya, baya ga rashin kyawun hanyoyi, matsaloli masu alaƙa da rashin wadatattun kayayyakin kai ɗaukin gaggawa, ciki har da motocin asibiti, na matsayin dalilan da ke ta'azzara asarar rayukan. Gazawar kayayyakin more rayuwa, lalacewa ko kuma tsufan motocin da ke sintiri a kan tituna da rashin wadatattun matakan kariya na matsayin ƙarin dalilan da ke haddasa yawaitar haɗuran mota a nahiyar ta Afirka, in ji WHO.
To a ƙasar Cote d'Ivoire muhawara ta kaure yanzu haka, inda wasu daga cikin 'yan ƙasar ke fatan ganin shugaban ƙasar Alassane Dramane Ouattara mai shekaru 82 ya sake neman wa'adin shugabanci na biyar. Sylvain Amos, wani mazaunin birnin Abidjan, ya wana cewa.
Abin da ya shahi takara ta shugaban ƙasan Cote d'Ivoire, lalle magoyan bayan shi sun goyi bayan shi sake aza takara. To abin da ka sani ne, akwai 'yan adawa da yawa waɗanda suka nuna ba su gaskiya ba su yarda ba su amince ba da wannan takara da yake son ya aza zaɓe mai zakwa na 2025. Don shi yasa wannan lokaci kowa ya hangen wani da ɓangaren adawa da ɓangaren masu mulki. Abu ne mawuyaci wanda yake dai sai mu ce Allah ya gwada mana 2025 ta zo lahiya, amma akwai magana.
Akalla 'yan cirani 40 sun mutu bayan kwale-kwalen da suke a ciki ya nutse a gaɓar ruwan Djibouti jiya Talata, a cewar wata sanarwa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta hanyar hukumar kula da bakin haure OIM ta fitar. Karfe 5:15 kenan.